A daidai lokacin da mutane suka shiga hutu da magana akan Bello Turji da sabon sakonsa da martanin da ainihin wato Bulama Bukarti ya masa da martanin Sheikh Murtala Asada, wani mummunan abu ya faru a hanyar Zamfara zuwa Funtuwa, inda 'yan bindiga suka yi kan uwa da wabi sun kashe mutane daga ciki har da sojoji. Yaya wannan abu ya wakana? Sai dai gabanin mu gabatar muku da shirin, ga sanarwa guda biyu. Sanarwa ta farko, takaituwar bidiyoyinmu sakamakon rashin lafiya da na yi. Za ku ga ba ku gani na a cikin bidiyoyi a 'yan kwanakin nan, sai dai ku ji sauti na kamar da kuke ji a yanzu. Hakan ya samo asali ne daga wata wato zazzaɓi dai da ake fama da shi na zamani a nan Najeriya, zazzaɓin typhoid da malaria. Amma insha Allahu ta'ala jiki da sauƙi. Kawai dai har yanzu ba dawo kan wancan tsari ba ne ba, saboda ina so in ƙara samarwa da kaina hutu. Sanarwa ta biyu shine wannan shiri da muke magana akai zai zo muku kai tsaye a cikin sabuwar tashar. Wato ina mana albishir, mun buɗe sabuwar tasha wacce a cikinta ne muka gabatar da shiri cikakke game da wancan hari na 'yan ta'adda wanda suka yi a hanyar Funtuwa zuwa Gusau. Don haka nake cewa ku garzaya comment section yanzu yanzu, ku duba comment section, za ku ga link, kowa ya danna. A wannan link zai kai ku kai tsaye sabuwar tashar mu. A can za ku samu cikakkun bayanai game da ita wannan sabuwar tasha da kuma wato cikakken bayani kan yadda wannan mummunan farmaki ya kasance da yadda abubuwan suka faru, tare da takaitaccen nazarin mu a kai. Haka zalika kuna iya duba description na wannan bidiyo, za ku iya samun wannan channel namu. Haka zalika kuna iya duba a cikin dukkan groups mu na WhatsApp, za mu saka muku link ɗin waccan sabuwar tasha. Kuna iya bibiya, ku yi subscribing, ku yi danna mana ƙararrawa domin ku koma can. Wato ya zama da cewa kuna nan kuna can, kamar yadda za ku ji cikakken bayanin dalilin hakan a cikin wancan bidiyon. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.